A haka muka iya, haka muka saba, shi yasa kullum muke cewa wato follow ɗinku shi zai sa mu dinga suburbuɗo muku labaran da suka kamata. Yanzu yanzun nan ne muka samu labarin cewa gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta halarci jana'izar wato marigayi Janar Sadio Camara, tsohon ministan tsaro na Mali, tare da sauran ƙasashen ƙungiyar AES. Wato tawagar Nijar ta samu jagorancin Janar Salifou Modi, ministan tsaron ƙasa, tare da wato halartar manya-manyan gwamnati, ciki har da ministan harkokin waje, wato wanda kuka sani da Bakary Yaou Sangare, da kuma Dr. Saumana da kuma dai sauran jami'an. Wato kasancewar Nijar a wannan taro na nuna goyon baya da tausayi ga al'ummar Mali tare da girmamawa da kuma gudunmawa da marigayi ya bayar ga rundunar sojin ƙasar. Nijar, Mali da Burkina Faso da suka kafa ƙungiyar AES na ƙoƙarin ƙarfafa haɗin gwiwa kai kai da taimakon juna, musamman wajen fuskantar ƙalubalen tsaro da tabbatar da zaman lafiya a yankin Sahel. Lallai wannan shine muka ga ya kamata mu kawo muku kusan inda wato aka yi wato Nijar ɗin ce ta yi tattaki ta tafi har Mali domin kasancewar a yi wannan jana'iza da su, a yi duk wasu abubuwa da ya kamata dai a yi da su na wannan mutumin nan, wato ministan tsaro, wato Sadio Camara, wanda 'yan wato yaƙin Azawad, ko kuma in ce 'yan ta'addan Azawad, wanda suka gama da shi a lokacin nan da aka soma wannan tarzoman nan, ko kuma a ce yaƙi da 'yan ta'adda na Mali. Lallai wannan lokaci da ya zamto lokaci ne na wani irin hali da 'yan Mali, saboda an kashe musu ministan tsaro, amma duk da haka wannan ba zai karya musu gwiwa da irin abubuwan da suke so su yi da kuma irin abubuwan da suke so su cimma wa zuciyarsu ko kuma ƙasarsu. Lallai wannan AES lokaci ne ya kamata ku tashi tsaye, saboda wayannan Turawan Yamman ba su taɓa barin ku ba sai ku yi abin da kuke so, dole sai sun yi muku cikaso. Dama Janar Ibro ya taɓa faɗa cewa wannan yaƙin yanzu aka fara shi, kuma cewa wayannan Turawan Yamman ba su taɓa rabuwa da mu ba. So kowa ya sa rai, wannan abu na canji da aka kawo a AES, wato Mali, Burkina Faso da Nijar, abu ne da sai an jajirce, sai kowa ya ba da gudunmuwarsa, sannan za a zo a ga irin dai abin ya yi aiki. In dai ba haka ba, to haka za a yi ta shiga ana fita. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.